Ibrahim kurin ne mahallin ijaba. Akwai bukukuwa da ka tsaya ka roƙi Allah, duk irin abin da kake so Allah na baka. Wannan ƙofa da muke gani jikin Ka'aba ana ce mai Babul Maftuh. Babul Maftuh. So da yawa in mala'ika Jibril ya zo gurin Annabi, wannan ƙofar yake shiga, in ya shiga, in zai fita a da can, daidai ƙofar nan ta baya can buɗe yake, ƙofa ne ana ce mai Babul Masdud. Daga baya aka kulle, amma asalin shi ba kulle yake. Yadda kaga wannan ƙofa an sa ƙofa daura da shi exact ƙofa ne ana ce mai Babul Masdud. To in ya shiga nan, a can yake shiga kuma ya koma mahallinsa. To wanga ƙofar in ka tsaya ka roƙi Allah, akwai ijaba, Allah ya amsa. Haka wancan ƙofar kuma na baya, in ka tsaya ka roƙi Allah, akwai ijaba, Allah ya amshi roƙonka. Ga wannan Mizabur Rahmat, indarawar nan da ka gani, nan ma in ka tsaya ka roƙi Allah, Allah ya anshi addu'arka. Akwai ijaba a wurin, ba kuma sai ka kai jikin masallacin ba. Nisa kai ka dauranci wurin, ka yi addu'anka, Allah ya anshi, Allah ya anshi ibada. Na biyu, fuqaha na cewa wai wani rana ne ba ya da dare? Mun sani ga al'ada, in an ce yau Laraba, in dare ya yi sai a ce dare ne, daren Alhamis. Ko? To sai su ce wai wani dare ne a Islamance, wani rana ne a Islamance ba ya da dare? Da ce ranar nan na Arfa. Arfa da rana rana ne, dare ma rana ne. Saboda mai don Alhaji in ka sauko ma dama ba a yi as-salatu khairun minan nawm ba, ka sheƙa ka je ka samu haji. Kan haka wannan shine mulahazat da zan faɗa kan batun haji. Na ƙarshe, zance da malam ya yi, ran da Allah ya ƙaddara muka je muka yi jifan farko, daga wurin jifan nan in kana da ƙarfi ka sheƙa ka je ka yi ɗawafi, amma ba kwanciyar hankali ba. Ɗawafin ifada a wannan rana akwai wahala, shi yasa ka hutar da kanka. Da ka yi jifan nan ka dawo hema, in ka dawo hema ka huta, ka nemi jallabiya ka tuɓe kayanka, ka sai jallabiya ka sa ka huta. Ka samu wato tahallul sugra, ka sa turare, ka sa riga, duk komai ka yi, sai dai iyalinka ne in ka kai da ita ba ka kusance ta. Wannan shi ne nake son in ƙara. Sannan akwai kuma farkarwa, kai da Allah ya sa baka yi wato tamattu'i da ifradi kai, ran da ka zo Makka, zaman da za a yi maka in an je an ƙare, ka nemi rana da kake so. Ba dole ne she ka yi shi kwana uku huɗu ba, wannan majal na nan har watan ya mutu. Shi yasa ka bari in wani ya ɗan rasu, ka huta, sa'ilin ka je ka yi wannan ɗawafin na ifada, ran da za ka bar ƙasar kuma ka je ka yi ɗawafin wada. Wannan shi ne abin da zan farkar da kaina da kuma.
Fito wannan yadda ake so. Kuma ba a sa wando ɗa namiji. Akwai wani babban mutum, Allah ya ji kanshi, muna zaune da a kusa da shi ba a sa wando. Wannan shi ne abin da muke fata da gaya wa ɗan uwa. Allah ya saka jama'a kuma da muka anshi lokacin wannan addini, ko anshi lokaci. Shehu da nake so.
Tambaya matan fa.
A'a, mata sun sa komai, mata sun sa riga, sun sa wando, maza ne ba a sa wando. Wallahu a'lam. Muna gode wa sarakuna, mun gode wa manya-manyan limamanmu da sauran na'ibobi da manyan gari, maza mata, Allah ya saka, Allah ya maimaita mana. Yanzu mu da ku za mu saurari wato ra'isul jalsa ya yi kalma ta ƙarshe sa'an a sallame. قال صلى الله عليه وسلم: أحب أن